Cikin wasu sauye-sauye da aka samu a duniya shine ƙasar Canada ta ba da sanarwar daina dogaro ko ta ba da sanarwar ƙaurace ma duk wasu kayayyaki da suka shafi ƙere-ƙere ko wani abu na ƙasar Amurka. Wato Prime Minister Mark Carney ya ba da sanarwar cewa duk wani abu da ya shafi batun ƙarafa na ƙere-ƙere, ƙasar Canada za ta alkinta kayanta, za ta yi abubuwanta da kanta ba tare da ta jira ƙasar Amurka ko ta siya da ƙasar Amurka ko ƙasar Amurka ta bata ba. Wannan masana harkokin tattalin arziki da diplomasiya sun ce wani babban al'amari ne mai girman gaske wanda ba a taɓa tunanin zuwan shi nan kusa ba ma, balle ma ya faru a yanzu. Kuma masanan sun ce wannan abin ya faru ne sakamakon yaƙin Iran da Amurka, da ƙasashe da dama yanzu suna ganin za su iya latsa Amurka su abin da suka ga dama. A yanayin yadda al'amari ya kasance, zahiri ƙasar Canada ta dogara ne kusan kacokal a kan ƙasar Amurka. Duk wa'innan kayayyakin da bukatun wa'innan abubuwan ƙasar Amurka ke bayarwa. To bayan gore-gore da kai da kawowa da ƙin goyon bayan Amurka da Canada ta yi, shugaba Trump ya zo yana ta zage-zage, yana ta maganganu. Yau ƙasar Canada ta ce ta katsa wannan al'amarin gaba ɗaya, za ta yi kayanta. To al'amari ne mai girman gaske a ɓangaren kasuwanci. Financial Times ta ruwaito wannan al'amarin abu mai girman gaske a tattalin arziki, ba wai Amurka da Canada ba, a duniya gaba ɗaya. An samu takaddama mai girma tsakanin fadan Paparoma da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wato Trump ya fito a jiya yake caccakan shugaban ɗariƙan Katolika na duniya, wato Paparoma Leo, a kan rashin goyon bayan yaƙin ƙasar Iran da yake yi da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, da kuma yanayin yadda shugaban na Amurka ke fatattakan baki ko harkokin baki a ƙasar Amurka. Sannan kuma shugaban ɗariƙan Katolika yana ɗari-ɗari da zuwa duk wani taro na Amurka ko wani abu da ya shafi shugaban Amurka Donald Trump. Akwai lokacin da fadan White House, mai magana da yawun fadan Karoline Leavitt, akwai wani biki da aka gayyace shi ya ƙi zuwa. Ta fito take cewa akwai wasu 'yan dalilai ne 'yan kaɗan da ya hana shi zuwa, wanda jami'an fadan da yawa sun shaida ma manema labarai cewa ya ƙi zuwa fadan White House ne saboda irin rashin goyon bayan shugaba Trump da baya yi. To Trump ya fito ya yi fata-fata da shugaban ɗariƙan Katolika. Bayan wa'innan maganganun, shugaba Trump ɗin na Amurka a shafin shi na Truth Social sai ya ɗauko wani hoto a matsayin shi kamar Jesus ya manna, yana nuna irin yadda yake kawo ɗauki ga mutane ko yake healing ɗin mutane a duniya. Wanda wata tsohuwar 'yan majalisar Amurka da ake ce ma Marjorie Taylor Greene da wasu manyan 'yan jam'iyyar Republican suka ce abin da ya yi tamkar zagin Yesu Almasihu ne, kuma ya cancanci hukunci, saboda irin ɗabi'un Trump munanan ɗabi'u ne ga addinin Krista, zagi ne ma ga addinin Christianity a duniya.